Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A cikin ido ake tsawuriya, kashi na 17. Ilham, tun kafin Jafar ya karasa faɗa sunanta, tuni kuɗi sun fara fitowa 'yan dubu-dubu daga bakinta zuwa wannan ƙwarya. Ita kuwa Amal da kyar ta iya karasawa ta kunce Afnan, juyowar da za ta yi ta gan shi a sumi. Na shiga uku, ta faɗa tana kuka. Kallon Ilham ɗin ta sake yi gaban ta ya faɗi domin ita ce take zuwan mata a mafarkinta. Jijjiga Afnan ta shiga yi ba ta motsi. Don haka ta miƙe a haukace ta fara fasa ƙoran da duk wani abu da zai fashe, na yagawa ta yaga. Sai da ta lalata komai na toilet ɗin sannan ta fara jin wani sauti na ihu da kuwa. A gurin ta tsugunna ta toshe kunnenta tare da rufe idanunta. Yana buɗe ido ya fara kallon ko ina saboda yana so ya gane a ina yake. Sannu bro, ya ji muryar Mahfuz. Ita kuma Momi jin haka yasa ta yi saurin ƙarasuwa ta zauna kusa da shi. Mahir, sannu. Kallon Momi ya sannan ya limshi ido kawai. Mahir, na yanke shawarar za mu je Nijar wajen kawun Amal. Mun yi waya da shi. Ya ce mu taho kawai. Na ce masa nan da sati guda dai idan mun gama shirya komai. Momi, ki bar ni kawai. Ni a yanzu na fi buƙatar mutuwa fiye da rayuwata. Me yasa zaka faɗa haka? Haba Mahir, sai ka ce ba musulmi ba? Momi, ba fa sabo ne ba. Kin manta cewa mutuwa tana kan kowa? Mahir, mun yi magana da maman Amal, ta sanar da ni duk abin da ke faruwa. Amma ai ni na san Mahfuz zai iya haƙura ya ban maka Amal. Duk an yi abubuwan ne a bisa rashin sani. Mahfuz cikin rashin fahimta abin da ke faruwa ya ce, Mummy, wace Amal? Ni fa ban gane komai ba. Ka bari za mu yi magana a falo. Mummy, dan Allah kada daga magana, ni na haƙura na bar masa ciwon Mahir. Kaga Mahir, ka nutsu kuma samu nutsuwa ko? Dan Allah ka fitar da damuwa. Mahfuz, mu je mu bar shi dan ƙara samun nutsuwa, dan an ce kare yi magana da yawa. Tashi Mahfuz yayi dan shi kansa yana so a warware shi daga duhun da ya shiga. Suna zaune a falo, Mummy ta gama zayyana masa komai. Kasa zama yayi, ya miƙe tsaye. Ka zauna mana. Zama ya cikin tashin hankali. Mummy ta soke ajiyar zuciya ta ce, an ce rashin sani ya fi dare duhu. Mahfuz, ka yi haƙuri ka bar masa ita ka samu wata. Mahir tun da ya taso da soyayyar ta ya tashi. Mummy, mene miki a rayuwata ba kiya sona? Kowace irin matsala ni yake durƙusarwa, haba Mummy, mene miki? Mahfuz, ban yi dan in musguna maka ba, amma na ga Mahir yana cikin damuwa, kuma dama yana son ta tun kafin ta gudu. Amma Mummy, ita ai ba ta san shi, in har tana son Mahir ni me yasa ta amince da soyayyata? Ni gaskiya ba zan iya sadaukar masa da soyayyata ba. Ni na sadaukar maka, suka ji muryar Mahir din a bayansu. Gaba ɗaya suka juya. Mahir, dan me zaka fito bayan baka da lafiya? Ki yi haƙuri Mummy, ya furta sannan ya karasa ya zauna. Mummy, dan Allah kada a ƙara tayar da maganar nan, in dai Amal ce na ban masa. Tashi Mahfuz ya ransa a ɓace bar ɗakin. Mummy zai ga kamar baki san shi ne ko kuma kin tauye masa. Yana son Amal haka ita ma. Dan Allah ki ba su a hakan. Ki banni a matsayin abokinta domin a haka take kallo na. Mahir, amma kai Mummy, please let it be. Mu faranta masa dan Allah. Amma sai kai ma alƙawarin zaka rabu da damuwa. Insha Allah Mummy. Allah ya maka albarka ya kuma haskaka rayuwarka. Amin Mummy, ya furta a sanyaye. ‘Yan sanda ne a gidan bakalar da babu, ita dai Amal na zaune ta kafa uban tagumi. Ina gani aka fito da gawar Ilham da jariri wanda an raba su. Har ma fata wuyanta ta sale saboda raba su da aka yi dan ya daɗe a wuyanta. Ganin Jafar yana sakowa daga matattakalar bene ya saka ta kawar da kanta kamar ma bata gan shi ba. Yana ƙara sakowa ‘yan sanda suka fara masa tambayoyi yana ba su amsa, amma kusa rabi hankalinsa yana kan Amal da ya ga damuwa ƙarara a fuskarta. Sai kuma ya juyo kan gawar Ilham ya tsugunna a gaban ta gami da fashewa da kuka. A ranar ya kira mutanen Zaria kafin ma su zo har an riga an haɗa gawa. Sun sha kuka sosai, dama tun batanta sun kawo cewa ta rasu. Amma yanzu da suka gawa ta sai abin ya faɗaga musu hankali, suka ɗau alwashin ɗaukar fansa akan Momi. Shi dai Jafar bashi da ta cewa domin hankalinsa baya jikinsa sosai. Gashi bai ga Amal da Afnan ba. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ya kira a waya, suka sanar masa ai su suka ɗauke ta zuwa asibiti, ya ko shirya ya tafi. Jikinsa ba ƙwari haka ya tura ƙofar, bakinsa ɗauke da sallama ya tura ƙofar ya shiga. Sallama kawai ta amsa, amma ko kallon inda yake ba ta yi ba. Tsayawa ya jikin gadon da Afnan take kwance, ya ƙura mata ido, an jona mata oxygen. A jiya zuciya ya sauke sannan ya kalli Amal, don kunyace ya ce, na gode sosai, Allah ya saka miki da dukkan alkhairinsa. Bata ce amin ba a fili sai a ranta. Ya san tana cikin fushi, don haka ya ƙyale ta har zuwa lokacin da za ta huce. Yau aka sallama Afnan daga asibiti, kuma yau ne aka dawo masa da takardar komawa gurin aiki tare da ƙarin girma da ya samu. Mami kuwa har yau bai je gurin ta ba, dan tsanar ta yake ji sosai a ransa. Gani yake idan ma ya je me za ta yi masa. A lokacin da yana ta tattara bayanai, za a miƙa su kotu ita da Sarina. Tana ta aikowa a kira shi amma ya ki zuwa. Bayan ya ɗauke sun koma gida, sabon gida ne ba wancan ba, ya nuna mata ɗakin ta. Tana shiga ta ga bedroom ne sosai har ya fi wancan kyau. Komai na ciki sabo ne. Tana buɗe closet ta ga kayanta a ciki, ɗayan gefen kuma na Afnan. Sai dai ta yi mata wanka ta bata abinci sannan ta saka ta ta kwanta, ita kuma ta fara jera kayanta a cikin trolley. Tana zugewa ta ji knocking. Ta san shine shi yasa bata tanka ba har ya shigo. Ganin tana zuge trolley ya saka gabansa ya faɗi. Amal, dan Allah ki haƙuri kar ki tafi ki ba mu. Kallon sa tayi lokacin ta daga trolley din ta gyara gyalenta. Amal, dan Allah kar ki tafi.
Na san na yi kuskure, amma ki gafarce ni. Mahir, ta furta a hankali tana goge hawaye wasu na zubowa. Mahir ne kaɗai ya san asali na, ya kuma zauna da ni a haka. Duk wanda nake tare da shi nakan faɗa masa asali na saboda kar ya zo ya sani daga baya ya ji babu daɗi. Amma hakan sai ya zama gori. Ni ban ga laifinka ba dan ka min gori. Mahaifiyata ma ta yi min. Don haka duk wanda ya min ba zan ji haushi ba. Jafar, alƙawari na ɗauka cewa zan kuɓutar da ku. Amma ka sani ko kwana 5 ban yi a wancan gidan ba na gane cewa mahaifiyarka ita ce matsalar ku. Na sha wahala sosai, akwai ciwukan da har yanzu ba su warke a jikina ba. Amma dama na yi alƙawarin ba zan tafi ba sai na tona asiranta. Don ku samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. A yau kun samu, don haka babu abin da zai hana ni tafiya. Ina fatan za ka kula da Afnan sosai. Tana gama faɗa ta juya tana jan trolley. Kawai suka ji Afnan ta yi magana. Ammi. Gaba ɗaya suka juya suna kallon ta. Jafar da sauri ya karasa tare da ɗago ta. Afnan, yau kice kika yi magana? Abi, ka ce Ammi kar ta tafi. Wasu hawaye masu zafi Amal ta ji. Yau ne ta fara jin murya Afnan, sautin ta mai daɗi. Jafar hawaye ya fara dan yau kusan shekaru 3 kenan ba ta magana. Sakin trolley ɗin da ya tare karasawa gaban gadon. Afnan, ke ce kike magana? Kai ta gyaɗa ta miƙa wa Amal hannu. Da sauri Amal ta hau gadon ta riƙo hannunta ta ce, Afnan, yanzu kina iya magana? Kai ta sake ɗagawa. Yanzu me kike so? Za ki ci wani abin? Ammi, kar ki tafi. Kallon ta ta kasa ɓoye hawayenta, kawai ta fashe da kuka. Jafar kallon ta yake a ran shefarta, Amal, kunya ki nake ji. Na faɗa miki maganganu masu zafi, ashe kin fi ni gaskiya. Kokari kike ki kuɓutar da rayuwata, ni kuma na wulaƙanta ki. Dan Allah ki gafarce ni. Idanunsa akan ta yana ta mamakin sanyin hali irin nata. Gare ciki a jikinta, amma hakan bai hana ta ɗauki kasada ba, da kuma jurewa alhalu da bata da alaka da su. Kallon shi tai sai ya saurin ɗauke ido, ta rasa ma me za ta ce masa. Ita dai gaba ɗaya a wannan lokacin hankalinta yayi Kaduna, duk da cewa ta ɗauki alƙawarin ba za ta taɓa komawa gidansa ba. Shikenan, zan zauna kwana 2 saboda Afnan ta ɗan warware, amma ya zama dole in tafi. Ta faɗa tana kallon sa. Shi kuma ya kasa haɗa ido da ita kuma bai bata amsa ba. Kicin yana ta ina? Ta tambaya tana kallon shi. Daga gefen dining area. Okay. Hannun Afnan ta kama sannan suka fita kicin ɗin tare. Lunch ta fara kicin ya haɗa musu, sai gashi ya shigo kicin ɗin. Zan je in dawo. A dawo lafiya, abinda ta faɗa kenan ba tare ta kalle shi ba. Yana ƙoƙarin buɗe mota ya ji an kira sunan shi. Juyawa ya kai idanunsa ga Amal. Ba Amal bace, ta faɗa tana murmushi. Abin ya matuƙar ɗaga masa hankali. Ya kalle ta daga sama zuwa ƙasa, amma rigar ta rufe kafafunta don haka bai gansa ba. Yanzu kin bar Ilham kin koma zuwa jikin Amal? Ba jikinta ba ne, kawai dai siffarta na ɗauko. Ita kuma Ilham ta rasu, bai kamata in ci gaba da amfani da siffarta ba, saboda ni ma musulma ce. Kina nufin lokacin da kika yi amfani da siffarta tana raye? Ba ta raye, amma ai a lokacin ba ku ga gawarta ba. To yanzu menene ya kawo ki? Ni san ban yadda riƙa mu'amala da aljanu ba. Na lura da hakan, shi yasa ma na kasa shiga gidanka, duk da cewa ni din musulma ce. Wannan shine zuwa na na ƙarshe da zan yi gidanka. Dama lokacin da za a ba da jinin Ilham tana ta kiran sunanka, tana faɗin ka taimake ta, mahaifiyarka za ta kashe ta. Sannan tana ta faɗin Allah ya biya mata haƙƙinta, Allah ya tona asirinsu. Ga ɗanyen jego take a wannan lokaci. Ta ci wahala sosai, shi yasa ni kuma na ɗauki alƙawarin sai na ɗaukan mata fansa. Amma ni aljana ce, zan iya shiga wurare da dama amma ba zan iya aiwatar da komai ba. Shi yasa kawai na fara neman wanda zai taimaka min. Sai na gano Amal, wadda na gane cewa ita ce mahaɗin rayuwarka, kuma dole ita ce garkuwarka. Ka sani da mahaifinka da sauran matanka da suka rasu, duk an kashe su ne saboda tsafi. Amma ita Ilham tana da ƙarfin addu'a, shi yasa suka kasa cin galaba a kanta, sai lokacin da ta haihu tana cikin jinin biki. Mahaifiyarka azzaluma ce, ta fi son duniya, ba ta ƙauna Allah. Nan ita ce last target ɗinta. Da Amal bata lalata komai ba, da tun wani zancen ake ba wannan ba. Kina nufin Amal ma aljana ce ko kuwa me? Amal mutum ce kamar ka, kuma ita wata saliha baiwa ce mai kawaici, karamci da haƙuri. Na san a zaman da kuka yi ka lura da hakan. Tun shekaru 3 kenan da gano cewa ita ce mahaɗin rayuwarka tun lokacin da suka lalata wa ƴarka jinta. Amma sai dai na rasa ta ina zan karkato ta da zo Kano, sai gashi kaddara ta kawo ta. Amal tana da baiwar da ita kanta bata san tana da ita ba, kuma haka aka haife ta. Dan haka kar ka taɓa yadda ta kubuce maka, domin ita ce garkuwarka. Dole akwai abubuwa da za su biyo baya wanda babu wanda ya san ranar, kuma Zarina tana raye. Kafin yayi magana ya ga ta ɓace, hankalinsa ya tashi sosai, ya rasa abin da zai yi. Jikinsa gaba ɗaya ya mutu, haka ya koma gida. A falo ya kwanta kan three-seater saboda yadda yake jin kansa yana juya masa. Amal san ban san bai tafi ba. Tana gama ɗora girki ta janyo hannun Afnan suka fito falo. Sai ganin mutum da ya kwance akan kujera ya dunkule jikinsa guri ɗaya. Abi, Afnan ta faɗa tare da ƙarasawa gabansa. Bude ido ya a hankali, har idanun nashi kuwa sun canza launi. Abi, ka tashi. Shafa kanta ya sannan a hankali ya farta. Afnan, ba da lafiya. Jin haka ya sa Amal ƙarasuwa ta zauna a ƙasan kujera tana kallon shi. Kafin ta ce, "Me ke damun ka?" Jiri nake ji da kuma ɗan zazzaɓi. Ya furta idanunsa a lamshe kafin ya ƙara da faɗin, "Ki bani bargo don Allah." A'a, kana zazzaɓi idan kada ba zai ƙara rufe ka ne. Sannan ta ƙara da cewa na san dole daman zaka shiga damuwa saboda abubuwan da suka haɗe maka guri guda. Amma in dai haddata wa damuwa ka cire ta a ranka, na haƙura na manta da abin da ya faru. Amal, ina son ki, dan Allah kar ki guje ni. Ji dai gabanta ya faɗi ta kasa cewa komai. Shi kuma a hankali sake faɗar, ko dan Afnan, dan Allah ki zauna tare da mu. Ki yadda na aure ki please.
A halin yanzu baka da lafiya, idan ka samu sauƙi za mu yi magana. Yanzu ka yi shiru ka kwantar da hankalinka kuma. Tana gama faɗa ta miƙe ta bashi da Afnan ɗin ta bedroom ɗinta. Fashewa ta da kuka gami da tafi cikinta da hannu. Na riga na yi wa yayana alƙawarin aure, amma ba don haka ba da na zauna da ku musamman saboda Afnan. Dan shafa cikin ta kafin ta ce, "Baby, ka yi haƙuri, na san duk inda babanka yake a halin yanzu yana nan yana kewan mu. Zan koma Kaduna ne saboda babanka in nemo shi gurin Anti Murja. Ke kin san ina ne gidan su Amal, dan haka ke zaki jagorance ni zuwa gidan, ba wai ki mun kwatance ba." Cikin tashin hankali ta ce, "Wallahi iyayen yarinyar nan ba su san da ni a cikin maganar ba. Dan Allah kar ka bari su daina ganin kimata, wallahi ni taimako na yi." Roƙon shi ta yi har ya amince ya tafi shi kadai. A ƙofar gate ɗin gidan ya yi fakin sannan ya fito, kai tsaye tura ƙofar gami da yin sallama. Tsayawa yi sai ga Rahina ta fito. "Ina yini? Lafiya lau. Bari na faɗa wa mama." Waye zan ce mata? Mafus. Kallon shi take yi sannan ta shiga ciki, bata jima ba ta fito tare da ce masa ya shigo. Sun karɓe shi cikin mutuntawa da girmamawa, Rahina ta kawo masa ruwa da lemo. Bayan sun gaisa da mama ya faɗa mata waye shi da kuma dalilan zuwansa. Dan shiru mama ta sannan ta ce, "Amal ɗin da kanta ta yi maka alƙawarin aure?" "Eh mama, mun yi alƙawarin idan na dawo zan biya sadakinta, bayan ta haihu sai a yi biki. Da farko dai ina mai baka haƙuri domin yanzu haka ma neman Amal muke, dan duk a tunanin mu cikin shege ne, har sai da Mahir ya zo ya mana bayani. Dama na san hakan za ta iya faruwa, shi yasa na so mu zo tare. Haka ne, kuskure ne an riga an yi, sai dai mu ce Allah ya kiyaye gaba. Amin ya Rahman. Sai abu na gaba, ina mai baka haƙuri da har Amal ta yanke hukuncin za ta aure ka. Domin ni dai alƙawari ne cewa Amal ba ta da mijin da ya wuce Mahir in har ina raye. To na san kai yayansa ne kuma za ka iya haƙuri ka samu wata. Cikin jikinta za ta haife shi ta baka, in ma ka amince za ta daina maka ɗan da ta haifa." Jiya ransa ya ɓaci sosai amma ya danne ya ce, "Mama, shi Mahir ɗin ya haƙura, saboda muna so ɗan da za ta haifa ya tashi ya ganta a matsayin uwa a gare shi. To ai ko da Mahir ta aura duk ɗaya ne, domin abin da ya Mahir shine ya yi ka. Ka yi haƙuri, amma ba zan iya ba wa Amal kowa ba muddin Mahir na raye." Shiru ya ɗanyi kafin ya miƙe yi min sallama ya tafi. Suna zaune a falo tana gyara wa Afnan hular kanta ya fito. Ina tafiya a hankali har ya ƙaraso inda take. "Mu je ko?" "Oke," ta faɗa tare da kama hannun Afnan. Sai da suka fara zuwa asibiti aka yi mata awo sannan suka wuce can CID inda ake tsaron Momi da kuma Sarina. A ofis ɗin shugaban suka yi branching. Bayan sun gaisa ne sanarwa da Jafar ba san larurar da take damun Momi ba, shi yasa suka kira shi. Ita kuma Sarina ita ma dai ta dan amsa wasu laifukan nata. Sannan a lokacin suna ta binciken wasu abubuwa. "Dan Allah idan ba damuwa ina son ganin ta," ya furta a sanyaye. "Ba damuwa, mu je ɗakin nata." Tashi suka yi gaba ɗaya suka nufi ɗakin da ake tsaron Momi. Dukansu sai da suka shiga tashin hankali ganin yanayinta, cikinta ya haye sosai kamar mai cikin wata 9. Labbanta sun yi fari kamar an shafa gari, ga fatar jikinta duk ta tattare kamar tsohuwa. "Momi," ya furta lokacin da zafafan hawaye suka zubo masa. "Jafar, ka yafe min," ta furta da kyar. Shi kuma sosai ya fara kuka yana faɗin, "Momi, menene haka kika aikata saboda san duniya? Momi, duk irin san da na nuna miki, amma Momi ashe duk matsalar da muka shiga ke ce. Kika kashe daɗi, sannan duk matan da na aura ba kiya barin su da rai. Momi, me na yi miki?" Amal ma kukan take, ita ko Afnan tun shigo da ta kalli Momi, ta sauran runguma Amal ta ki juyawa sam ta kalli Momi. Suna fita suka kuma ofis ɗin da suka fito. "Amma ina ganin ya kamata a kai ta asibiti don a ga abin da ke damunta," cewar Amal. "Mun kai ta amma ba a ga komai ba." "To me zai hana a fitar da ita waje ne?" "To ai ita mai laifi ce, ba yadda za a fitar da ita. Amma dai mun kai ta Aminu Kano. Bara mu tafi kawai." Sai lokacin Jafar ya yi magana gami da miƙewa. A cikin motar ko sai iya tayar da motar saboda yadda yake ji ko ina na juya masa. "Amal, kin iya tuƙi?" Kai ta girgiza alama a'a. Ajiya zuciya sauke sannan ya ce, "Ba zan iya tuƙi ba, ina jin jiri ne." "Oke, bara kawai na fita na samu na Pep sai ya kai mu gida. In so daga baya sai ka ɗauki motar taka." Bai ce komai ba, ita kuma ta kama hannun Afnan suka fita. Suna dawowa da Mina Pep ta buɗe motar don ta yi masa magana, kawai ta gan shi zuba a kujera, kumfa ta bakin shi. Yayin da hancinsa ke fidda jini, ga kwalba da leta a hannunsa. Ƙara ta ƙwalla cikin tashin hankali. Suna zaune akan ɗaya daga cikin kujerun da ke bakin ƙofar ɗakin, jami'an tsaro mutum uku suna daga bakin ƙofar. Doctor ya fito, duk miƙewa suka yi. "Ya jikin nasa?" Ɗaya daga cikin su yayi magana. Shiru doctor yana ƙara tsane zuba goshin nasa da hankicin da ke hannunsa. "Dan Allah ka faɗa mana halin da yake ciki." "Kar ku damu, mun yi ƙoƙarin ceto shi daga haɗarin sai kuma abin da Allah ya yi. Amma dai muna kyautata zaton zai tashi." Limshe ido Amal tana mai jin ƙunar zuciya. "Za mu tura shi wata sai a samu wanda zai jinya sako. Har zuwa wani lokaci zai tashi? Kowane lokaci daga yanzu zai iya farkawa insha Allah." "Mahir, Mahir," shine kawai abin da ke fitowa daga cikin bakin Mahfuz lokacin da ya shigo gidansu. Ganin babu kowa a falo kai tsaye wuce side ɗin Mahir ɗin. Yana daga kan gado a kwance Momi na masa nasiha kan damuwar da yake yawan sakawa kanshi. Kawai Mahfuz ya wanko ƙofa tare da shigowa kai tsaye. "Lafiya?" "Momi, ba lafiya ba." Mahir ma dan miƙewa yayi zaune, shi kuma Mahfuz cikin ɓacin rai ya fara faɗin. "Ka raba ni da kowa Mahir, Momi da kuma danginmu, yanzu kuma kana neman ƙwace Amal. To na rantse da Allah baka isa ba. Duk yaƙin da za a yi sai dai a yi, amma ba zan lamunta ba."
Mafus, kana da hankali kuwa? Mummy, ba za ki taɓa ganin hankali na ba in dai akan Amal ne. Cikin jin jiki Mahir ya ce, ka kwantar da hankalinka bro. In dai akan Amal ne na bar maka. Kuma ni da kaina zan nemo maka ita. Ina son ta amma ban taɓa furta mata ba. Dan haka kai tunda har kun yi alƙawarin aure wallahi na bar ma. A fusace Mafus ya sake faɗin, kai har ka isa ka ce ka bar min abu sai ka ce irin bayan da galihu? Amal ni take so kuma ban taɓa jin ko sunanka ta ambata ba. Daga gidansu nake kuma mahaifiyarta ta tabbatar min da kai za ta bawa. Dan haka gaggauta zuwa ka sanar mata cewa ni ne zaɓin Amal. Ba zai je ba sai lokacin Mummy ta sake yin magana cikin ɓacin rai. Kai ko kunya baka ji ba? Wallahi na tabbatar da shi ne ko da ka riga shi zai ban maka. Amma yarinyar nan tare suka girma kuma tun suna yara yake santa. Sai yanzu kai mara adalci ko? Hakkanin ka haifi ka hankali? In yana son ta me yasa bai aure ta ba tun da har ya aure wata daban? Mari Mummy ta kwaɗa masa cikin ɓacin rai ta ce, fita daga ɗakin nan. Kallon ta bai sake cewa komai ba, cikin tsawa ta ƙara cewa, nace ka fita min daga ɗakin nan. Ransa a ɓace ya fita. Mahir kallon ta ya ce, Mummy ban ga laifinsa ba. Haba Mahir, ka bar wannan maganan ma. Mummy na ban masa Amal. Ba zai yiwu ba. Amal ba ta so na, kin ji ai ya ce ko ni ma na ba ta yi ba. Ta manta da ni. Kuma in har Amal ta damu da ni ai ba za ta taɓa karɓar soyayya wani ba tare da ta nemi shawara ta ba. Mu ban maganar nan Mahir, ni ba na son abin da zai riƙa ɗaga maka hankali. Bayan kwana biyu, kallon shi ya sannan ya kalli Amal ya ce, ai Jafar ya yi ƙoƙari ma da ya iya danne zuciyarsa. Ajiye zuciya Amal ta soke, ke ɗin wace ce? Jin tabbai kai tsaye saka ta ɗan yi shiru kafin ta ce, ni abokiyar aikinsa ce. Mata aure ce ko dan na ganki da ciki. Wannan ya fiye tambaya, ta furta a zuciya sannan a zahiri ta ce, eh. Madalla, ai dan makin kira na ƙwararren lokaci da tun jiya za mu zo. Ni kanin mahaifinsa ne, wannan kuma da yake gani dan uwanmu ne. Allah sarki. Ya farka kuwa? Eh to gaskiya dai har yanzu bai farka ba, dan sai yau ma jikinsa ya dawo normal. Allah ya bashi lafiya. Amin ya rabbi. Dan nauyi ta ta ƙarfe 9 har da rabi ta gota. Babu bari na tafi sai zuwa da safe insha Allah. Afnan baki ya buɗe ko? Bata masa magana ba sai Amal da ta danyi murmushin yaƙi. Suna fita Afnan ta ce, Ammi, a nan za mu bar Abi? Eh, Afnan baya da lafiya sai ya warke zai zo gida ya same mu. Kai kawai ta kida sannan suka tarna Pep zuwa gida. Bayan Afnan ta yi bacci ita ma ta dora alwala sannan ta hau gado. Har za ta buɗe leta da ta gani a hannun Jafar ta fasa kawai ta ɗauki wayar shi. Gaban tana faɗuwa ta dalin nan ban Mahir. Dama layin ita ta saya masa don haka akan ta yake. Idanun Sabi yana ta juyi akan gado ina jin zazzaɓi lokacin da kiran ya shigo wayarsa. Ganin nan ba ce ya saka ya ajiye ya ki ɗagawa. Ta ɓangaren Amal Salati da doka domin a wancan ranar mata kira ba a ɗaga ba. Mahir Allah ya saka na rayu, ta furta da hawaye makila idanunta. Ta sake kira. Sai ji ta kawai an ɗaga amma ba a yi magana ba. Hello, ta furta a sanye. Shi kuma jin murya ya saka ya miƙe zaune don ko amma yake ba zai taɓa manta sautin muryarta ba. Beauty beauty ya furta a sanye shi ma. Alhamdulillah, na ji daɗi daga kasance a raye. Kullum cikin fargaba nake don kar in rasa ka beauty. Wasu zababan hawaye ne suka sauka a kuncin sa ya ce, amma tsawon watannin nan sai yau kika neme ni? Haka ya nuna baki damu da ni ba. Na damu da kai fiye da kaina ma. Dan Allah ka yafe min. Ban samu chance na kiran ka ba ne. Yanzu kina ina? Shiru tai bata ce komai ba. Beauty beauty ko baki ji na ne? Ina ji amma dai kai haƙuri ba zan iya faɗa maka ba. Alhamdulillah. To, yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana ana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 18. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a gurguru ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.